Bayan labaran duniya, za a ji cewa da akwai yiwuwar cewa taɓargazar ma'aikatar jinƙai da walwalar al'umma na Najeriya na neman ya shafi wasu. Sannan za a ji cewa wasu mabiya addinin Krista a jihar Plateau sun gudanar da gangami domin neman kawo ƙarshen yawan kashe-kashen da ake wato da ke laƙume rayuka da asarar dukiyoyi a jihar. Bayan nan kuma za mu kawo muku rahoto na musamman kan ma'aikatar jinƙai na Najeriya da ake zargin ministanta da ke kula da al'amuranta da aikata ba daidai ba, wanda Mustapha Nasiru Batsari ya haɗa mana, sai kuma labaran wasanni daga Nijar. Amma dai yanzu za mu fara da jin halin da duniyar tamu ta wuni.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Wani harin da ƙungiyar ISIS ta kai ya hallaka sojoji akalla 14 da ke cikin wata motar bas a hamadar Siriya yau Talata, a cewar wata ƙungiya mai bibiyar yaƙi, wanda shine karo na biyu da aka kai irin wannan harin a wannan shekarar. An kashe akalla 14 daga cikin sojojin gwamnati, sannan wasu da dama sun samu raunuka a wani mummunan hari da aka kai kan motar bas ta sojoji a cikin hamada daura da daɗaɗɗen birnin na Palmyra, a cewar ƙungiyar mai rajin kare haƙƙin ɗan adam da ke Siriya. A wani bayanin da ta yi bayar daga baya, ma'aikatar tsaron Siriya ta tabbatar da aukuwar wannan harin, to amma bata ta ba da adadin da bai kai haka ba. Ta ce an kashe sojoji takwas ne a wani harin da 'yan ta'adda suka kai kan wata motar bas ta sojoji a hamada kudu da Palmyra. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yau Talata a birnin Tel Aviv da ya tabbatar cewa sojojin ƙasarsa sun kawo ƙarshen gallazama farar hula da suke yi a Gaza a yaƙin da suke yi da mayaƙan Hamas. Sakatare Blinken ya jaddada goyon bayanmu ga damar da Isra'ila ke da ita ta hana sake aukuwar harin nan na ranar 7 ga watan Oktoba. Sannan ya jaddada muhimmancin hana ci gaba da cutar da fararen hula da kuma kare madafun more rayuwa na fararen hula a Gaza. A cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller a wani bayani na yau Talata bayan da Blinken ya gana da Netanyahu da kwamitin kula da yaƙin da Isra'ila ke yi. Jami'an lafiyar Gaza dai sun ce Falasɗinawa kusan 23,000 aka kashe a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza, kuma da dama daga cikinsu mata ne da yara. Ƙungiyar mayaka ta Hezbollah da ke Lebanon yau Talata ta ce ta kai wani harin jirgi mara matuƙi wanda ta auna kan wani sansanin sojin Isra'ila a matsayin martanin kashe wani babban kwamandan mayaƙan Hezbollah ɗin da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar mayaka ta Hamas. Hezbollah ta ce an auna jirgi mara matuƙin ne kan sansanin sojin Isra'ila da ke Safad, wani wuri mai nisan kilomita 10 daga kan iyakar Isra'ila da Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta cilla makamai masu cafko makaman abokan gaba don daƙile hare-haren jirage marasa matuƙa na Lebanon zuwa Isra'ila. Amma wani makami marar linzami ya fada wani sansanin soji a arewacin Isra'ilar. Rundunar sojin ta ce babu wanda harin ya ritsa da shi, kuma bai yi wata barna ba. Jami'an tsaro sun ce wani harin jirgi mara matuƙi da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon yau Talata ya kashe mutane uku. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an gwamnatin Rasha sun ce Ukraine ta kai hare-haren jiragen sama kan wasu yankuna biyu yau Talata, a daidai lokacin da fadar shugaban Rasha ta Kremlin ke cewa gwamnati za ta ɗau matakin daƙile karuwar har-haren da Ukraine ke kaiwa kan birnin Belgorod na ƙasar Rasha da ke kan iyaka. Shugaban yankin Belgorod, Vyacheslav Gladkov, ya ba da rahoton cewa baraguzan da suka faɗo sun raunata wasu mutane uku yau Talata, bayan da bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta kakkaɓo wasu makaman Ukraine da ke dosar birnin.
Gladkov ya ce gidaje da motoci sun lalace a ƙauyuka da dama. Waɗannan hare-haren sun zo ne kwana guda bayan da bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta kakkaɓo hare-hare 10 waɗanda aka kai daga sama kan birnin Belgorod. A ƙarshe, takaddamar da ta ɓarke tsakanin India da Maldives ta fara shafar wuraren shaƙatawa na gaɓoɓin ruwan India da Maldives ɗin, biyo bayan wasu kalamai na yarfe da ministocin ƙasar Maldives suka yada a kan Firaministan India Narendra Modi da kuma kiraye-kirayen da Indiyawa suka yi ta yi na a ƙaurace ma rukunin tsibiran shakatawar na masu ban sha'awa na ƙasar Maldives. Wannan al'amari na zuwa ne a daidai lokacin da Maldives ke daɗa karkata zuwa ga China a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammad Mu'izzu, wanda ya hau karagar mulki a watan Nuwamba.
A gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Fraud.
Madalla, yanzu kuma sai rahotanninmu, kuma za mu fara daga Najeriya. Ga dukkan alamu ba dakalar cin hanci da rashawa da ya ritsa da ministar ma'aikatar tallafi da agajin gaggawa da shugaba Tinubu ya dakatar, wato Betta Edu, na neman ta bazu zuwa wasu sassan gwamnatin ƙasar, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ya turo mana daga Abuja.
Babu shakka, a daidai lokacin da umarnin bincikar Betta Edu, wato dakatattar ministar gudanar da aikin gaggawa da tallafi ga al'ummar Najeriya, ya fara kankama kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umurta a yi, cikin waɗansu maimayan kusoshin gwamnatin tarayyar Najeriya, musamman ministan ayyukan cikin gida Tunji Ojo Olubunmi, ya ɗuri ruwa, domin kamfaninsa New Planet Project Limited na cikin jerin kamfanonin da ya samu kwangilar naira miliyan 438 na aikin tsare-tsare da shirya rajista ta ba da tallafi na gaggawa ga talakawa mabukata a Najeriya. Ganin ministan Olubunmi Tunji Ojo ya hango wannan fitina ta tunkaro shi gadan-gadan, ya yi fira da waɗansu kafin yaɗa labarai a Najeriya inda yake tsegunta cewar ba da hannu a hada-hadar da wannan kamfanin yake yi, domin tun shekara ta 2019 ya sauka daga cikin kamfanin na kasancewa darekta ko wani mai riƙe da wani babban mukami. Comrade Salihu Dantata mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ne a Najeriya, kuma yana a gaba-gaba a jerin 'yan ƙasa da suke matsa lamba cewa a gudanar bincike na kwakwab, domin wannan binciken da za a yi akan Betta Edu ba mamaki zai taɓa waɗansu ƙusoshi na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda yake bayyanawa a fira da na da shi cewa lallai akwai hujja a binciki wannan minista na cikin gida, domin wannan bayanai da ya yi ta yi ba abin gamsarwa ba ne ga idon 'yan Najeriya.
A dokokin riƙe madafan iko a duniya, musamman ƙasashen da muke koyi da su na demokradiyya, ba a ma so a ce a gwamnatin da mutum ke riƙe da makamin iko a ce wai kamfanin da ko ya taba wani abu ya zo ya yi kwangila. Wannan ya saba ma dokoki, saboda akwai abin da Turawa ke kira ethics da norms, wato ka'idodi kenan na tafiyar da al'amuran gwamnati. Don haka shi a matsayin ministan harkokin tsaron gida, ko da ma ya yi murabus ga makamin shi na darakta wannan kamfanin, bai kamata a ce wata ma'aikata na gwamnatin da shi yake minista amma samu a ce wai ya je ya yi aiki na musamman wanda Turawa suke kira consultant ba. Don hakan ba wata bayanin da zai iya yi, saboda mai a harkokin ma'aikatun yaƙi da cin hanci da rashawa ya haramta a ce wai wanda yake director general ko managing director ko governor ko minista ko shugaban kasa ko senator ko House of Rep member, a ce ko kamfanin da an rajista da sunansa da ko da ya yi murabus ne, a samu cewa sun yi ayyukan nan bai yi ba. To in ko za a ce mutum yana minista a gwamnatin da yake tafiyar da al'amura, har a ce ko da ya yi murabus da wannan kamfanin a zo a ce sun samu ayyuka, to.
Ana iya zargin cewa a matsayin ministan ne ya yi amfani da damansa ya rinjayen ministan da take yar uwarsa har an ka bashi wani aikin.
Comrade Salihu Ɗanta ta kenan a tattauna da ne da shi a Abuja. Yanzu dai an ga Minista Tunji Olubunmi yana kai goro yana kai mari a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya a yunkurin da yake yi na ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wataƙila domin shi yi bayani na kare kansa daga wannan badakalar da ake dangantawa tana shiga cikin wandon shi. Amma jami'ai da ke fada gwamnati ba su ba da damar aka yi wannan ganawar ba. Hasali ma wasu suna hasasan cewa duk wanda ke da wani guntun kashi a gindinsa ko kuma ake gudanar da bincike a kan shi, Shugaba Tinubu ya lashe takobin cewa ba zai gana da kowane ɗan ƙasa ko ministan shi da ke da wannan lalurar ba, sai fa dokokin ƙasa sun aiki a kan shi, aka wanke shi ya zama salihi kafin ya ci gaba da yin wata mu'amala da gwamnatinsa. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa. Daga Abuja kuma bari mu nufi jihar Plateau, inda wasu al'umman mabiya addinin Krista suka gudanar da gangami domin neman kawo ƙarshen rikice-rikicen da ke haifar da rasa rayuka da kuma dukiyoyi, wanda na baya-bayan nan shine wanda ya jawo mutuwar sama da mutane 106. Ga dai Zainab Babaji da ƙarin baya da ƙarshen rahoton.
A makon jiya ne gwamnatin jihar Plateau ta ayyana kwanaki 8 a matsayin kwanakin makoki don yin alhini kan kisan mutane fiye da 160 a wasu yankunan ƙananan hukumomi uku na jihar Plateau. A cikon kwanaki 8 ɗin ne al'ummar Krista a jihar Plateau suka gudanar da wani tattaki na musamman zuwa fadar gwamnatin jihar Plateau don gabatar da bukatunsu da zai taimaka wajen tallafawa waɗanda suka tsira da ransu da samar da tsaro a yankuna don su koma gidajensu da wanzar da dawwammamen zaman lafiya a jihar. Jagoran tattakin kuma shugaban ɗarikar ECWA, Rabaran Stephen Panya Baba, ya yaba da matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ƙara jami'an tsaro.
He unequivocally and emphatically call for an end to these sustained attacks and killings on the plateau and in Nigeria.
Rabaran Stephen Panya Baba kenan ke cewa muna kira da babbar murya cewa a kawo ƙarshen kashe-kashe a jihar Plateau da Najeriya. Rabaran Gideon Fara Malam, wanda ke cikin waɗanda suka jagoranci tattakin, ya ce bukatunsu da suka gabatar guda 10 sun hada da samar da hukuma da za ta inganta yankin arewa ta tsakiya kamar yadda aka samar wa 'yan Neja Delta da arewa ta gabas.
An kashe mutane sun kai, bisa ga ƙirga-ƙirga da muka yi a Asad jiya, mutane sun kai 212. Kristoci ba su ji daɗi ba, shugabannin Kristoci ba su ji daɗi ba. Shine aka ce to gaskiya ya kamata mu taka mu je mu kai ma shugaban kasa duka, shi President Ahmed Tinubu, kuka.
To waɗanne koke-koke ne kuka gabatar ma shi gwamna?
Ya kamata nema ita tana hannun shi shugaban kasa. To muna so su tashi da sauri su taimake waɗanda suka rasa gidajensu, ba su a gidajensu. Kuma jiya mun duba sun kai 15,000. Gaskiya ya kamata a taimake su su samu abincin ci, su samu abincin abin da za su kwanta. Banda wannan kuma a samu musu magunguna. Banda wannan kuma a yi ƙoƙari a koma da su su koma gidajensu inda aka kokore su. Mun kira bari waɗannan kashe-kashen su daina, ba daga Plateau kadai ba amma a Najeriya duka. Kuma ya kamata mutanen Bokos su samu adalci, amma ba Bokos kadai ba, Mangu, mutanen Riyom, mutanen Barkin Ladi, mutanen Basa, mutanen Jos South, mutanen Jos North, gaskiya an kashe mutane. Mun roke shi shugaban kasa ya gani yadda za a yi creating North Central Development Commission.
Wato kamar wata hukuma da za ta inganta ko kuma ta haɓaka wato shiyan nan ta arewa ta tsakiya.
Exactly, na arewa ta tsakiya. Gidajen da aka kona Bokos kadai sun kai 403.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce da taimakon Allah za su tabbatar waɗannan kashe-kashe sun dakata.
We will do all that we can to ensure that our land is secure.
Ya ce za mu yi duk abin da za mu iya yi don kare ƙasarmu. Dubban al'ummomin Krista daga ɗariku daban-daban ne suka halarci tattakin da fatar za a samu mafita kan tashe-tashen hankula da ke aukuwa a yankin. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To a gaida Zainab Babaji.
Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman da Mustapha Nasiru Batsari ya haɗa mana.
A yanzu haka dai masana tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da yin sharhi akan takaddamar da ta kunno kai a ma'aikatar kula da jin kan jama'a ta Najeriya. Tun a cikin makon da ya gabata ne dai hukumar yaƙi da yi ma tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC a Najeriya ta fara gudanar da bincike akan tsohuwar ministan kula da ma'aikatar jin kan ta Najeriya, Sadiya Umar Faruk. Hukumar ta EFCC dai tana zargin tsohuwar ministan Sadiya Umar ne da karkatar da sama da naira biliyan 37 a lokacin shugabancin Muhammadu Buhari. A yayin da kuma a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori ministan da ke kula da wannan ma'aikata, wato Betta Edu, daga kan mukaminta saboda wasu zarge-zarge na tura wasu makudan kuɗaɗe a asusun ajiyar kuɗi na wata mata. A yanzu dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ware naira biliyan 150 a ma'aikatar jin kan domin tallafawa marasa ƙarfi a cikin wannan shekara ta 2024. Bayanai dai sun nuna cewa akwai wasu jihohin Najeriya da aka ayyana adadin waɗanda za su ci gajiyar wannan shiri na wannan shekara ta 2024, duk da cewa a tsohon tsarin mutane kalilan ne suka amfana a jihohin. Jihohin Sokoto da Kebbi a arewacin Najeriya na ɗaya daga cikin jihohin da aka tsara adadin waɗanda za su ci gajiyar wannan shirin, kamar yadda abokin aikinmu Muhammad Nasir ya yi ƙarin bayani.
Mutane da yawa jihohin Sokoto da Kebbi sun amfana da wannan tallafin. Saɓanin wa gwamnati ta yanzu. Wa gwamnati ta yanzu a nan jihar Sokoto an shata mutum fiye da 200,000 za su amfana. Amma yanzu waɗanda suka amfana ko 1 bisa 10 na waɗannan mutanen ba su yi ba. Duk da yake a Sokoto akwai ɗan takin saƙa a hukumar da ke kula da bayar da wannan tallafin. Sabon gwamnatin da ke yanzu ko da ta tura jami'anta a wannan ma'aikata, jami'an da suka isko tun tsofi na waɗanda waccan gwamnatin sa, to sai za akwai take saka tsakanin su. Waɗancan tsayin jami'ai ba su son waɗanda sabbin jami'ai su san yadda shirin yake. Duk da haka akwai mutanen da suka soma amfana, domin ma na tattauna da wasu a cikin gari, za ka ga unguwa kila 'yan mutum 10 sun yi applying, za ka ga mutum bakwai zuwa takwas sun samu. Amma wata unguwa an ka duba kuma za ka ga mutum 10 sun yi applying amma mutum guda kawai ya samu. Wasu wuri an samu, wani wuri ba a samu ba.
Na'am, to yanzu me za ka ce game da shirin, kaman duk da babu ƙididdiga, ya za ka kwatanta wannan percentage na wayanda suka samu a wayannan jihohi?
To a hakikanin gaskiya percentage wanda suka samu na da sun yi na yanzu. Yanzu wanda suka samu gaskiya ba su taka su karya ba yawan sabanin wancan wanda aka yi lokacin gwamnatin Buhari. Kamar ma bayan da jihar Sokoto, jihar Kebbi mutum 211,000 aka shata za su samu. To su jihar Kebbi sun raba abin ƙari gida biyu, waɗanda suka ɗauka ta gehen wani shiri da suka ce ma National Social Register, ɗauki mutum 160,000 za su amfana a wannan gehe. Sannan a wani gehe da suka ce ma Emergency Response Register, shi kuma mutum 51,000 suka sa za su amfana wannan wurin. Amma dai kawo yanzu mutane ba su amfana ba, amma dai ana nan ana shirye-shirye ganin cewa mutane sun amfana.
To a can jihohin Taraba da kuma Adamawa, kawowa yanzu babu wani cikakken bayani akan adadin waɗanda za su ci gajiyar wannan sabon tsari na shekara ta 2024. To amma dai abokin aikinmu Lado Salisu Garba ya ce kashi 25 biyar ne suka amfana a jihohin Taraba da kuma Adamawar a cikin shirin ba da tallafin na tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari.
Idan ka ɗauki jihar Adamawa tana da kaso 25 cikin 100. Idan ka ɗauki jihar Taraba tana da kaso 25 cikin 100, ko kuma in ce fiye da haka, duba da cewa ita jihar Taraba a wannan ma'aikata na jin kai da walwalan al'umma akwai ma wani wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin wadda ke aiki a wannan ma'aikatar a jihar Taraba, wadda hakan ke nuni da cewa su wannan jihar kusan ma zan ce abin da suka mora zai kai 27 ko kuwa da 8 cikin 100, sabanin yadda jihar Adamawa ta mora a wasu ɓangare din.
To wani babban jami'in kula da wannan shiri na ba da tallafin al'umma a jihar Niger, Comrade Umar Shaba, ya yi bayanin yadda shirin ya gudana a jihar Niger, inda ya ce bayan tsarin ciyar da 'yan makaranta a makarantu da suka yi, a ɓangaren 'yan fawa ma sama da mutane 50,000 ne suka amfana.